Ƙarƙashin karantarsuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad bin Abdullahi ɗan Abdullahi bin Abdulmuttalib ɗan Abdulmuttalib.
Wanda zai riƙa zo muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Za a maimaita wannan shirin a duk ranar Attanin da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Ku kare kawunanku da iyalanku daga shiga wutar jahannama, wadda makamashinta mutane da aljannu, ta hanyar bibiyar waɗannan karatuttukan namu a cikin shirin Hasken Musulunci.
Tare da ni Usman Ibrahim.
Sokoto State Government vows to provide adequate water supply in the state. Sokoto State House of Assembly continued its public hearing on bills to repeal some laws for the betterment of the state. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, 2nd July 2024. It is also the 26th of Zulhajj, 1445, after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibu Dallatu with the news. The Sokoto State Government has again reiterated its commitment to ending the water shortage being experienced in some parts of the state. The State Commissioner for Water Resources, Alhaji Yusuf Muhammad Maccido, made the disclosure while presenting the awarded contract for the completion of the 40 million gallons Rugar Liman water project to China Zhanghu Nigerian Limited and three others as committed by the state government. Our reporter, Abubakar Abubakar Tauba, completes the report.
Speaking to newsmen, the commissioner said the uncompleted projects were initiated by the Wamakko administration and abandoned by the immediate past administration of Governor Tambuwal. He said the current administration of Ahmad Aliyu has seen a need for the continuation of the project, which, if completed, according to him, will provide an adequate water supply to many residents of Sokoto and its environment.
We are here for the official handing over of the site to the contractors. As you are aware, just I think some few months ago, last month I think, we approved the contract for the completion of the 40 million gallons per day project that was initiated and started during the administration of Senator Aliyu Wamakko and wasn't completed. This government has agreed to complete this project at a cost of 14 billion naira. I think we have all told you this before. Now, today is the official day that will hand over this site to the contractors. So the work is going to start in earnest as soon as possible. And already we have already given them 50% down payment just to make sure there's no problem about this contract. And the completion period is actually 6 months.
Maccido also urged those who have government land or building on the premises of the water stations to vacate, as the company is now ready to commence working assiduously.
By the grace of God, by December, this project will be over, will be completed completely. Not only this one, this is just Rugar Liman. There are actually 4 places that they are going to complete. Tamaje, Mana, Old Airport, and here Rugar Liman.
On his part, the managing director of the company, Women, applauded the effort of the Sokoto State Governor, Dr. Ahmad Aliyu, for approving the project. Women also called for support from the people and promised to deliver the work as scheduled.
So from now on, on behalf of the company, we would like to say we are sure that we are going to execute this project according to the specifications and as scheduled. So we also look forward the cooperation and the support from community so that we are also able to speed up our work so that people can enjoy these facilities in no time.
Sokoto State has been battling with water shortage since the administration of Aminu Waziri Tambuwal. As such, the current administration of Governor Ahmad Aliyu has vowed to face the problem head-on for the benefit of the state as one of the 9-point agenda of the governor. Abubakar Tauba, reporting for Alu TV News.
The executive chairman, State Universal Basic Education Board, Alhaji Umaru Nagari Tambuwal, says the current administration in the state will construct a new school at Bada Bada village of Saki district in Kware local government. The chairman stated this on Monday when he received a complaint about lack of school building by Bada Bada community in his office. Immediately, the executive chairman and his entourage rushed to the proposed construction site and assured them that the Ahmad Aliyu-led administration will soon start the construction of the new school in the area. Some entourage during the visit were Secretary of the Board, Alhaji Mahmoud Ahmad Wamakko, board members, Acting Director Administration, Alhaji Tukur Abdullahi, and Director Planning, Malam Musa M. Bello Sokoto, as well as some technical and principal officers of the SUBEB Sokoto. A public relations officer of the board, Murtala Dalladi Samai, in a statement issued to newsmen, said the executive chairman averred that the project will cover eight villages that include Garin Gabas, Dankumani, Magama, and Sandame. Others are Gidangara, Gidan Bogaji, and Wandiyo, all in Kware local government. While at the major village of Dange Shuni local government, the chairman pledged to do everything possible for the completion of an ongoing construction project within 3 months. In his welcome address, the village head of Bada Bada, Malam Ruga Muhammad Bada Bada, commended the Ahmed Aliyu-led administration for showing concern to them and assured of maintaining their loyalty and support for the successes of the policies and programs of the current administration towards the progress of the state. In his comment, the youth leader of the area expressed happiness on the recent development, which he said they have been looking for such opportunity, adding that they will strive hard to complement the state government's efforts of ensuring education for all. The Sokoto State House of Assembly Committee on Lands, Housing and Urban Development held a public hearing on the Tenancy Control Bill. The committee, which is chaired by Shamsu Aliyu Wurno, said the bill is seeking to repeal the Sokoto State Tenancy Control and Safety of Persons Commission's Law Number 6 of 2019. Jamilu Musa Meshanu reports that the proposed legislation aims to establish the Sokoto State Tenancy Control and Safety of Persons Agency, which will regulate tenancy relationships and ensure the safety of persons in the state. His report.
The Attorney General and Commissioner of Justice, Barrister Nasiru Muhammad Binji, explained that the agency will assume the functions and power of the commission without any alterations. He emphasized the importance of the agency in resolving landlord-tenant disputes and promoting a secure living environment in Sokoto State. Stakeholders, including residents, community elders, gathered at the public hearing to contribute to the bill, providing valuable input and suggestions. The committee chairman, Shamsu Aliyu Wurno, assured a thorough discussion on the bill provision and implications, assuring that the committee will carefully consider the feedback received before providing a report. Public hearing marks a significant step in the legislative process, paving a way for comprehensive law that addresses the need of all stakeholders in the state housing sectors. The proposed agency is expected to play a crucial role in regulating tenancy relationship, ensuring the safety of persons, and promoting a harmonious living environment in Sokoto State. Jamilu Musa Maishanu reporting for Alu TV News.
The Sokoto State Bakers Association rejected rumors for going into immediate strike. The association made the disclosure while meeting with the Sokoto State Commissioner for Commerce and Industries, Alhaji Haruna Abbas Bashar, during a meeting which held at Sokoto State Trade Fair. Our reporter, Abubakar Abubakar Tauba, has more on the story.
While addressing the press, the commissioner said the essence of the meeting is to advise the bakers to stop their intention for going into immediate strike and to shun producing unhealthy product of bread to the public. Honorable Bashar urged the association to lower the prices of the bread due to the hardship being faced by the people.
Well, we have discussed extensively. We have listened to them. We appreciate the fact that there are challenges, and those challenges were discussed and solutions were provided. We do hope, inshallah, there will be availability of bread from now on, and at the same time, we do hope that it will be sold at a lower price that people can afford to buy. As you all know that bread is an essential commodity that affects the lives of the common man. We are deeply concerned about ensuring that the common man enjoys his life uninterrupted, inshallah.
In their separate speeches, the chairman from the association said the high cost of the bread originated due to the scarcity of the flour and its expensiveness. The association also rejected the rumor which said they are planning to go on strike. Responding shortly after the meeting, the chairman of the Sokoto State Traders Association, Alhaji Chika Gishiri, promised to provide adequate flour in an affordable price to the bakers. In the meeting, the association has been urged to unite themselves and to work for the benefit of the people of the state. Abubakar Toba, reporting for Alu TV News.
The Emir of Fune in Yobe State, Alhaji Dr. Salih Idris Ibn Usman, has gave out his six daughters for marriage at a colorful ceremony held at the Emir's Palace in Damagun Town, the headquarters of Fune local government area of Yobe State. The chief Imam of Fune Central Mosque, Imam Adam Ismail, conducted the solemnization of the six weddings in the presence of their royal highnesses and other dignitaries, including the Speaker, Yobe State House of Assembly, the Chairman, Yobe State Council of Emirs, the Emir of Fika, Alhaji Muhammadu Abali Ibni Malam Idris. Others include the Emir of Machina, Alhaji Al-Bashir Alhaji Bukar, Alhaji Umar Babarum, the Emir of Potiskum, Alhaji Abubakar Muhammad Ibn Grima, the Emir of Tikau, Alhaji Muhammad Mayari Ibn Isa, the Emir of Ngelzarma, Justice Kashim Kaigama, Chief Judge of Yobe State, Alhaji Salih Samanja, Commissioner of Justice, Yobe State, representative of the Emir of Bauchi, Alhaji Adamu Yahaya, District Head of Duguri, among others. Bilal Musa, our correspondent from Maiduguri, reports that various personalities who spoke to Alu TV Nigeria at the ceremony included the Emir of Fika, Machina, among others. In his vote of thanks, the Emir of Fune, Alhaji Salih Idris Ibn Usman, expressed appreciation to all those who witnessed the wedding of his daughters and wished them all the best. Cultural dancers were at hand to entertain the invited guests at the palace as part of activities marking the wedding ceremony. In a response to recent bombing attack in Borno State, the Nigerian Army has announced that the country is now in a state of war. The attacks, which resulted in numerous deaths and injuries, prompted this declaration. Major General Edward Buba, Director of Defense Media Operations, characterized the incidents as involving multiple person-borne improvised explosive devices, also known as suicide bombings. The attacks took place on Saturday, June 29, 2024, in the Gwoza local government area of Borno State. A female suicide bomber disguised as a beggar detonated an explosive device at a wedding reception, causing numerous casualties. Buba further reported that as troops and hybrid forces were enforcing a curfew to mitigate further harm, a third explosion targeted them, resulting in the death of a soldier and two members of the hybrid forces. Buba said the armed forces view every life lost as a result of the ongoing war, whether civilian or military, as an immense tragedy. To end the news, the main points. We reported to you that the Sokoto State government has vowed to provide adequate water supply in the state As a contract for the completion of four water intakes awarded. You also heard that the Sokoto State House of Assembly has continued its public hearing on the bills to repeal some laws for the betterment of the state. That ends the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibo Dallatu saying goodbye.
Gwamnatin jihar Sokoto ta sha alwashin samar da wadatattun ruwan sha a jihar Sokoto a daidai lokacin da ta bayar da kwangilar kammala ayyuka huɗu na gidajen ruwan sha a jihar Sokoto. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta ci gaba da sauraron ra'ayoyin jama'a kan ƙudurorin da za su samar da dokoki domin inganta rayuwar al'ummar jihar Sokoto. Jama'a, assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da kasancewa da labaran Alu TV. A yau muna 2 ga watan Yulin shekara ta 2024, wanda ya daidai da 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. To yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta sake nanata ƙoƙarin da take yi wajen kawo ƙarshen matsalar ƙarancin ruwan sha a wasu sassa na birnin jihar Sokoto. Kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Sokoto, Alhaji Yusuf Muhammad Maccido, shine ya bayyana hakan a lokacin gabatar da kwangilar aikin kammala gidan ruwa na tanki mai ɗaukar ruwa galan miliyan 40 wanda ke yankin Rugar Liman a jihar Sokoto ga kamfanin China Zangu Company Nigeria Limited, tare da wasu kuma kamfanin guda uku, duk a wani ƙoƙari na gwamnatin jihar Sokoto na samar da wadatattun ruwan sha. Wakilinmu Abubakar Tauba shine haɗa mana wannan rahoton da zai gabatar.
Da yake zantawa da manema labarai, kwamishinan ya bayyana cewa Gwamna Ahmad Aliyu ya gaji ayyukan da ba a ƙarasa ba daga tsohuwar gwamnatin Gwamna Aminu Waziri Tambuwal. Sabili da haka gwamnatin ta halin yanzu ta ga yiwuwar sake fasali da kuma ci gaban dukkanin ayyukan domin samawa al'ummar jihar Sokoto isasshen ruwan sha.
Yau zuwan ga da mun yi, an ƙara sa hannu, an kawo ga contractors na sun zo, za a ba su wuri su fara aiki. Shi ya kawo mu nan. Daga yanzu din za a fara aiki, kuma an ba su wata 6 ne su ƙare wannan aiki din. Sannan an ba su kashi 50% cikin kuɗin su don a tabbatar cewa ba a samu matsala ba. In sun ƙare su sai a ba su. To insha Allah kuma wanda muka ce mun saba, mu gwamnatin ga komai za mu yi muna faɗa ma duniya buɗe yake. Za mu fada mu faɗa mutane, ana cikin za mu faɗa mutane, duk inda aka kai za mu faɗa mutane, in an ƙare kuma za mu faɗa mutane, kuma in aka ga wani matsala za a faɗa mutane, ba abin da a ɓoye cikin wannan.
Haka zalika, Maccido ya ƙara kira da waɗanda ke da gurare da ma gine-gine a bagirin da su tabbatar sun tashi a wurin domin dai aikin ya kama gadan-gadan.
Na gaya mutane cikin talabijin da kowa, na gaya ma duk wanda ya san cewa ya gina cikin gehen gwamnatin ga tun ga lokacin, na gaya musu ya kwashi kayan ya tiyata, saboda to me ya son a yi, mu bar shi cikin gurin abu aikin yana son abu aikin ne a bar mai gida ne komi aiki, wallahi dole a yi shi. Wato abin da mutane ba su gane ba, an riga an kashe makudan kuɗi. In ka juya kuɗin da aka kashe can baya ka buga su ga yanzu, kila zaka ce an kashe wajen biliyan 30 wannan aikin.
A nashi haujin, manajan daraktan kamfanin Women ya jinjina wa Gwamna Ahmad Aliyu akan ƙoƙarinsa na amincewa da ci gaban aikin. Women ya ƙara kira ga al'ummar su ba da goyon baya domin dai samun kammala aikin cikin sa'ida da salama. Tun ba yau ba ne da jihar Sokoto ke fama da matsalar ƙarancin ruwa tun dai lokacin gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal. Sabida haka dai Gwamna Ahmad Aliyu ya lashe takobin kawo ƙarshen wannan matsala, wanda wannan ma na cikin ƙudurin gwamnatinsa. Abubakar Tauba, labarun Alu TV.
To a ɓangaren ilimi kuma, shugaban hukumar bayar da ilimi bai ɗaya na jihar Sokoto, Alhaji Umar Nagwari Tambuwal, ya bayyana cewar gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto za ta gina makaranta a ƙauyen Bada Bada na ƙaramar hukumar mulkin Kware a cikin gundumar Tsaki a jihar Sokoto. Shugaban hukumar ya bayyana haka ne a ranar Litinin a lokacin da ya karɓi ƙorafe-ƙorafe kan ƙarancin ginin makaranta daga al'ummar Bada Bada a ofishinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, shugaban hukumar tare da 'yan tawagarsa suka yi gaggawar zuwa domin ganin yankin da ake buƙatar samar da makarantar, inda suka bayar da tabbacin cewar gwamnatin Ahmad Aliyu ba tare da ɓata lokaci ba za ta gina sabuwar makaranta a yankin. Daga cikin 'yan tawagar da suka raki sakataren zartaswar hukumar a wannan ziyarar akwai Alhaji Mahmud Ahmad Wamakko, wanda sakatare ne a hukumar, da kuma wasu membobin hukumar da suka hada da muƙaddashin daraktan sashen mulki Alhaji Tukur Abdullahi da kuma daraktan tsare-tsare Malam Musa M. Bello Sakkwato, kazalika da wasu jami'ai na hukumar. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Murtala Ɗanladi Tsamiya, a wata sanarwa da ya baiwa manema labarai ya bayyana cewar shugaban hukumar ya bayyana cewar aikin samar da makarantun zai shafi ƙauyuka takwas ne da suka hada da garin Gabas da Ɗan Kumani da Magama da Sandame. Sauran kuwa su ne Gidan Gara, Gidan Bugaje da Wandiyo, dukkaninsu a ƙaramar hukumar mulkin Kware ta jihar Sokoto. A ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni kuma, sun buƙaci shugaban hukumar da ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin an kammala aikin da ake yi a yankin a cikin watanni 3. A jawabinsa na maraba kuwa, hakimin Bada Bada Malam Ruga Muhammad Bada Bada ya yaba wa gwamnatin Ahmad Aliyu kan nuna kulawa ga 'yan yankin, yana mai ba su tabbacin cewar za su ci gaba da marawa da kuma bayar da goyon baya ga samun nasarar ƙudurorin da kuma shirye-shiryen da gwamnatin mai ci yanzu ke yi domin ganin ta ciyar da al'ummar jihar Sokoto gaba. A nashi jawabin kuma, jagoran matasan yankin ya bayyana jin daɗinsa kan wannan ci gaban da aka samu a yankinsu, wanda a cewarsa sun daɗe suna jiran samun wannan damar, yana mai ƙari da cewar za su kuma iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewar sun marawa ƙoƙarin da gwamnati ke yi na tabbatar da bayar da ilimi ga kowa. Idan muka sake dawowa a birnin Sokoto kuma, kwamitin kula da filaye da gidaje da kuma ci gaban birni na Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ya gudanar da taron sauraron ra'ayoyin jama'a kan ƙudurin nan da zai kula da masu yin haya da kuma kariyar lafiyar al'umma. Kwamitin, wanda ke da jagorancin Shamsu Aliyu Wurno, ya bayyana cewar ƙudurin yana da manufar samar da doka ta kula da 'yan haya da kuma kare lafiyar al'umma, wanda ke shine lamba ta shida a ƙudurin nan na samar da dokoki na shekarar 2019. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu ya ruwaito mana cewar an gabatar da wannan ƙudurin ne da manufar samar da hukumar kula da masu yin haya da kuma kare lafiyar al'umma a jihar Sokoto, wanda zai taimaka wajen ƙara ƙulla alaƙa da kuma ɗabbaka hulɗa tsakanin masu yin haya, kazalika da tabbatar da lafiyar al'umma a jihar Sokoto. Ga rahoton da ya haɗa mana.
Babban lauyan jiha kuma kwamishinan shari'a, Barista Nasiru Muhammad Binji, ya bayyana cewa hukumar za ta karɓi ayyuka da ikon hukumar ta kwamishin ba tare da wani canji ba. Ya kuma jaddada muhimmancin hukumar ta agency wajen magance rikice-rikicen masu gidaje da kuma samar da zaman lafiya a jihar Sokoto. Masu ruwa da tsaki, ciki har da dattawan al'ummar mazauna da ba 'yan jihar ba, sun hallara a wurin taron jin ra'ayin jama'a don bayar da gudunmuwarsu ga ƙudurin tare da bayar da shawarwarin masu ma'ana. Shugaban kwamitin, Shamsu Aliyu Wurno, ya bayar da tabbacin yin cikakken tattaunawa kan tanade-tanade da kuma abin da ya shafi ƙudurin, inda ya ba da tabbacin cewa kwamitin zai yi nazari sosai kan ra'ayoyin da aka samu kafin gabatar da rahoton. Sauraron jin ra'ayin jama'a ya nuna wani muhimmin mataki a cikin tsarin majalisar wanda zai share fagen samar da cikakkiyar doka da ta dace da bukatun duk masu ruwa da tsaki a fannin gidaje na jihar.
Ana sa ran hukumar za ta taka muhimmiyar rawa wajen daidaita alaƙar gidajen haya da tabbatar da tsaron lafiyar mutane da inganta yanayin rayuwa mai kyau a jihar Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
To a ɓangaren abinci kuma, ƙungiyar masu yin biredi da kuma kayayyakin fulawa a jihar Sokoto sun yi watsi da raɗe-raɗin nan da ke yawo na cewar za su shiga yajin aiki cikin gaggawa. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a lokacin taronta da shugaban hukumar masana'antu na jihar Sokoto, wato Alhaji Haruna Abbas Bashar, yayin tattaunawar da suka yi a baje koli da ke jihar Sokoto. Ga rahoton wakilinmu Abubakar Tauba da sake haɗa mana.
Da yake zantawa da manema labarai, kwamishinan ya bayyana cewa makasudin taron ne shine domin dai a tattauna da 'yan kasuwar da kuma shugabannin masu burodi da ke jihar Sokoto domin dai su dakatar da aniyar su ta faɗa yajin aiki da kuma yin burodi mai kawo cikas a cikin rayuwar al'umma. Honorable Bashar zalika ya yi kira ga ƙungiyar da su saukar da farashin biredi duba da matsanancin rayuwa da al'umma ke fama da shi a wannan lokaci.
Makasudi shine domin tsarin biredi da ke akwai da kuma ƙarancin shi da ke akwai da kuma labarai da muka samu na sirri na cewa masu sayar da biredi suna amfani da fulawa wadda bata da inganci domin yin biredi, wanda yake da ƙarshe ana samun biredi wanda baya da inganci.
A cikin jawabansu daban-daban, shugabannin ƙungiyoyin masu burodi ke jihar Sokoto sun bayyana cewa sanadiyar hauhawar farashin burodi ya samu asali ne da tsadar fulawa da kuma karancinta a cikin al'umma. Haka zalika ƙungiyar ta yi fatali da raɗin cewa za ta shiga yajin aikin siya ba ta gani. Da yake bayani jin kaɗan bayan kammala taron, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Sokoto, Alhaji Cika Sarkin Gishiri, ya alƙawalin samar da isasshiyar fulawa kuma a bisa farashi mai sauƙi ga masu burodin.
Ƙorafin da suka yi na cewa ba su samu ana saida ma 'yan kasuwa kai ba a saida musu. To ni na musu alkawali da yarda Allah idan aka kawo kaya daga gobe za a riƙa ba ƙungiyar 'yan burodi su samu kaya wadatacci in Allah ya so, kuma za mu sauƙaƙa musu in Allah ya yarda. Kuma za mu ci gaba da kira da membobinmu da su ga cewa lalle duk sanda aka kawo kaya an ba 'yan burodi, domin in aka ba su za a samu daidaituwa wadda an mai kyau.
Har ila yau dai a cikin dai zaman da aka gudanar, an buƙaci ƙungiyoyin da su haɗa kawunansu domin da ya ciyar da al'umma da kuma samar al'umma ingantaccen biredi a jihar Sokoto. Abubakar Toba, labarun Alu TV.
Idan muka leƙa a jihar Yobe kuma, sarkin Fune na jihar Yobe, Alhaji Dr. Sale Idris Ibn Usman, ya bayar da auren 'ya'yansa mata guda shida, inda aka gudanar da taron ɗaurin auren a masarautarsa wacce ke Damagun, babban birnin ƙaramar hukumar mulkin Fune na jihar Yobe. Babban limamin masallacin Juma'a na Fune, Imam Adam Ismail, shine ya jagoranci bayar da auren 'ya'yan mata guda shida na sarkin a gaban sarakuna da kuma sauran wasu manyan muhimman mutane waɗanda suka hada da kakakin majalisar dokokin jihar Yobe da kuma shugaban ƙaramar, wanda kuma shine shugaban majalisar sarakunan jihar, wato Sarkin Fika Alhaji Muhammadu Abali Ibn Mai Idris. Sauran kuwa sun hada da Sarkin Macina Alhaji Albishir Alhaji Bukar da Alhaji Umar Babarum, wato Sarkin Potiskum, da Alhaji Abubakar Muhammad Ibn Grema, Sarkin Tikau, haɗi da Alhaji Muhammad Mayyari Ibn Isa, Sarkin Ngelzarma, da kuma mai shari'a Kashin Kaigama, wanda shine alƙalin alƙalan jihar Yobe, haɗi da Alhaji Sale Samanja, kwamishinan shari'a na jihar Yobe, da kuma wakilin Sarkin Bauchi Alhaji Adamu Yahaya,